أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya wanda muke tare da Dr. Abdulrashid Shehu a wannan karama. Dr., muna maka barka da zuwa.
Yauwa malam, sannun ku dai.
To yau abin da Dakta ma zai so ya mana bayani shine kan abin da ya shafi jinya. Ma'ana bambancin da ke tsakanin jinyar asibiti da ta gida da kuma ayyukan su malaman jinya da dai abin da ya shafi a shi ita jinya ɗin kenan. To ba tare da mun ja lokaci ba, za mu wuce cikin shirin kai tsaye. Kusan tambayar da za mu so mu yi a gare ka, Dakta, shine menene bambancin jinyar asibiti da kuma ta gida?
Na'am.
Na'am.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Na'am.
To shi jinya ta asibiti kamar in ce jinya ce ta musamman
Haka.
Wanda malaman jinya kan yi, wanda aka fi sani da nurses, sukan yi wa mara lafiya. Ana yin ita jinya ɗin kamar misali a gida akan yi wa mara lafiya jinya daga iyalan shi ko 'yan uwan shi ko na kusa da shi. Ana yin ita wannan jinya ɗin da sunan da fatan cewa mara lafiya ya samu sauƙi.
Haka ne.
Kuma mafiya jinya ta ƙunshi abin taimakon mara lafiya ne, kamar in ce a gaba ɗaya duk abin da za a yi a taimaki mara lafiya a lokacin da yake cikin Jinya ko kuma yake halin rashin lafiya.
jinya. Haka ne.
To wannan shine kamar jinya. Kama misali daga
Haka ne. Ma'ana an ambaci jinya, abin da ake nufi.
Yauwa, eh, shine gaba ɗaya abin da za a yi a taimaka wa mara lafiya.
Wannan aikin shi ake kira da jinya.
shi ake kira jinya.
Haka ne.
To bambancin shi da na gida shine kaman yanzu yadda al'umma suka ci gaba ko kuma ilmummuka suka yaɗu, shine sai aka ɗora shi wannan aikin bisa karatu da kuma bisa yaƙinin ko kuma bisa tabbacin cewa in an yi kaza zai fi taimakawa mara lafiya saɓanin kaza.
Haka.
Sau da yawa za ka ga an yi ma mara lafiya abu da tunanin za a taimake shi ko kuma wannan abin zai taimaka ma shi ya samu sauƙi.
Haka.
To maimakon ya samu sauƙi sai zama kuma ya ba shi illa. To kaga yanzu wannan ba jinya aka yi ba, kamar an ɓata.
Ya zama akasin jinya kenan.
Yauwa, ya zama akasin jinya. To saboda haka nan wannan shine kamar bambancin jinya asibiti da ta gida.
Haka ne. Haka ne.
Mafi yawa a gida wani lokaci za ka ga ana yi ne bisa cewa tunanin in an yi haka za a samu sauƙi, ko kuma in an yi haka ko kuma kaza ake yi, ko kuma kaza lokacin da aka yi kaza kaza na faruwa. Amma babu wani dalili ko wani me yake da suna, wani dalili wanda za a bayar wanda na tabbacin yiwuwar haka ɗin. To wannan shine bambancin jinyar asibiti da ta gida. A asibiti akan bayan ma'aikacin jinya ko malamin jinya ya je makaranta, zai koyi abubuwa da yawa daga kama daga abin da ya shafi magani da yanda rashin lafiyoyi suke da kuma me ke haddasa rashin lafiyoyin nan Da kuma hanyar da ya kamata a yi ma mai rashin lafiya iri kaza jinya da kuma yadda ya kamata a yi mashi jinya, menene mai kyau a gare shi, menene mara kyau
Haka ne. Haka. A gare shi musamman ko a ce ga wannan cuta ɗin
a gare shi. ga wannan cuta ɗin, ita wannan cuta ɗin a musamman kenan.
Haka ne.
To wannan shine kamar ake ce ma da kuma menene dalilin ma da za a sa a yi mashi haka nan. In an yi mashi a ilmance, me zai haifar, ko kuma in ba a yi kaza ba me zai haifar.
Haka ne.
Wannan shine kamar scientific based evidence nursing, wato an yi shi ne bisa ilimi da kuma gane cewa ya hakikanin cutan take.
Haka ne. Haka ne.
Shin in an yi wannan abun ya an taimake shi ne ko ba a taimake shi ba, amma sa shi cikin haɗari ne. To wannan shine kaman bambancin jinya ta asibiti da kuma jinya ta gida.
Haka ne.
Mafi yawa a gida, kamar yadda na ce, babu wani takamaiman karatu da majinyata suke yi a gida kenan.
Haka ne. Eh, masu jinyar gida kenan.
Eh, a ce in an yi kaza an fahimci cewa kawai ana cewa da kila da in an yi kaza Har ma wanda ya zo duba mara lafiya ya ce, "A to ai an yi kaza," sai ya ce, "Eh an yi, a'a ba a yi ba, to ai kaza mana."
Za a samu sauƙi.
To kaga su yanzu ba suna amfani da
abin da su ya kamata ba ne.
Eh, ko abin da suka sani ko kuma bisa wani ilimi ba. Abin da ake ce ma try and error ne.
To.
Wato bari mu yi, in yayi Yauwa, eh, neman sa'a, masha Allah.
Neman sa'a dai za
In yayi madalla, in bai yi ba kuma a canza wata dabara.
Haka ne. To.
To wannan shine kaman bambancin jinyan asibiti da ta gida.
Eh. Jinyar asibiti da ta gida. Haka ne.
Su asibiti, na'am, akwai fannonin lafiya daban-daban, kaman pharmacist, likitoci, masu aikin ɗakunan gwaje-gwaje da masu yin hoto da sauransu.
Eh. Haka. Malaman asibitin da kenan.
Yauwa, dukansu za ka ga ƙunshin malaman asibiti ne.
Eh.
To amma kuma za ka ga kaman kowa ba ma kaman ba ne ba, kowa da
Ɓangaren da yafi.
ɓangaren shi. Sannan kuma kowa da aiki, kowa yana da nashi aiki na musamman. Haka nan shi ma malamin jinya yana da nashi aiki na musamman wanda yake asibiti, wanda ya sha bamban da sauran ma'aikatan lafiya.
Gaskiya. Haka ne. Haka ne.
So wannan shine kaman a taƙaice bambancin
Tsakanin jinyar asibiti da ta gida.
Jinyar asibiti da ta gida.
To kamar a mahangar lafiya ko in ce mahangar kiwon lafiya.
Na'am.
Ita jinya ɗin ta gida akwai wata illa da kuke ganin ta, wata illa da take haifarwa, kuma wane kira za ku yi gare ta?
To jinyar gida ba za a ce kai tsaye tana da illa ba.
Eh.
Amma misali akwai abubuwan da ya kamata ya zama shi mai jinya ya sani ko da a gida ne, ko kuma akwai
Ta yiwu yau da gobe ya zamana ya sani, kamar ace unguwar zoma ta gida ƙila.
Eh, abin da nake so in ce shine, abin da ya kamata shine ya zama akwai cututtukan da bai kamata a jinyarsu a gida ba.
To haka ne.
Akwai cututtukan da bai kamata a jinyarsu a gida ba.
Sabida shiga hatsari da
Yauwa, saboda shiga hatsari, sannan kuma babu wani wanda ke da ilimi mai zurfi akan al'amura.
al'amarin.
Kuma misali duk yanda za ka yi ma misali majinyata ko kuma 'yan uwan mara lafiya bayani, to ba zai yiwu ka yi masu bayanin gaba ɗaya abin da ya kamata su sani ba.
Haka ne.
Sannan kuma za ka ga akwai mabambantan ciwuruka da suke damun mutane. To yanzu kaga kana buƙatan dukkansu sai ka yi musu bayanin dukkan cututtukan da suke damun mutane, sannan kuma da dukkan yanda ake jinyarsu, wanda kaga ba zai samu ba haka nan.
Haka ne.
So amma idan ya zama shi mara lafiya ko kuma shi mai jinya shi a asibiti ne, to za ka ga wanda ke wannan aikin ya je makaranta, ya yi shekarun karatu, sannan a lokacin karatun har ya zo asibiti ya yi abin da ake ce ma practical, ko kuma ya koyi aiki a asibiti bisa kulawan su ma'aikatan asibiti.
Haka ne.
Sannan ƙila yauwa, ɓangaren da yake.
Musamman ma ɓangaren da yake so zai yi jinya a kai.
To kaga yanzu misali shi yanzu yana da ilimi mai yawa wanda ya saɓa ma saɓanin shi ɗan uwan mara lafiya ko miji ko mata ko ɗa ko uba, wanda in ya same su, wanda a gida ƙila su ba su da wannan, ƙila abin da suke da shi ɗan kaɗan ne.
Mai jinya. Haka ne.
To kaga idan wannan rashin lafiyar mai girma ce ko kuma mai buƙatan abun nan ne na musamman, kulawa ta musamman, to kaga ba za ka ce a yi jinya a gida ba saboda yanayin rashin lafiya.
Haka ne. Kulawa ta musamman. Haka ne.
Tunda za ka ga ma hatta su mutane lokacin da aka ga rashin lafiya ta ta'azzara, za ka ga an gangaro asibiti, an taho asibiti.
Gaskiya. Haka ne. Ko da kuwa an fara yi a gida ɗin.
Saboda lallai yauwa, ko da an fara yi a gida. To abin mafi mahimmanci shine mutane su gane cewa
Tun farko ma bai kamata a fara a gida ɗin ba kenan.
yauwa, amma lokacin da misali sanda wani lokaci in an sallami mara lafiya, misali an kwantar da shi asibiti ko kuma ma ba ma a kwantar da shi ba ya zo asibiti, ana iya kiran ɗan uwan shi ko na kusa da shi a ce mashi in an je gida a riƙa yin kaza, a riƙa yi mashi kaza, a riƙa yi mashi kaza.
Eh. Gaskiya ne.
Kaga ai mai jinyan ne wanda zai mashi jinya a gida aka ce ya riƙa yin ita wannan jinya ɗin.
Haka ne.
So akwai lokacin da za a ce ai haka nan.
Eh.
Amma a mafi yawan lokuta ba haka ba ne.
Haka ne.
Saboda ita wannan cututtuka akwai abubuwa da yawa da sukan taso. Kamar misali a cikin ma'aikatan jinya akwai community nurse, akwai Family nurse da sauransu, wanda shi na iyali ne.
Eh.
Zai je gida ko kuma zai bi mutum har gida.
Eh. To ba sai an kawo shi asibiti.
Ba sai an kawo shi asibiti ba. Duk da ƙila mu ƙasashen mu ba mu kai irin wannan ci gaban ba.
Mhm. Wannan matsayin haka ne.
Amma akwai inda za ka ga shi zai shirya ne ya je gidan wane da gidan wane ya duba su, ya ga ya yanayin jikinsu yake.
Ya duba su. Haka ne. In ka ga ana yi to ɗan uwan mara lafiyan ne ƙila yake aikin asibiti.
Yauwa, yauwa, to ka ga wannan shine bambancin abun nan. Ba ana cewa kar mutane su jinya a gida ba.
Haka ne.
Amma abin da ya fi kamata shine lokacin da mutum yake bai lafiya, to a je asibiti da shi.
Eh. Mm. Haka ne.
Lokacin da dama ta samu cewa yanzu ana iya komawa gida a jinyar rashin lafiya, to yanzu za a san cewa me yake buƙata.
Eh.
Sannan kuma su masu jinyar shi lokacin da aka sallame su za a ce mashi to kuyi kaza, kuyi kaza.
Haka ne.
Saɓanin da ba a ce musu ba ƙila su je su yi akasin waɗannan abubuwan.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
So ba ana gaba da ko kuma ba a son a yi jinyar gida ba ne.
Jinyar gida ba ne. Eh.
Ana so ne a taimakawa mara lafiya kamar yadda na yi magana farko, ba ya zama an cutar da shi ba da wannan.
Mm. Haka ne.
So wannan shine.
To kuma ba ka ganin ƙila tsoro ko kuma rashin kuɗi ko me zan ce rashin yarda da abin da ya shafi magungunan asibiti ɗin shi yake sawa mutane su gwammace su yi a gida?
Na'am.
Ai ta jiƙe-jiƙe ana ba da na gargajiya.
To wannan akwai lokacin da hakan ke faruwa.
Eh.
Kamar misali yanzu za ka ga wani ya samu rashin lafiya, Allah ya kyauta, sai ka ga an zauna gida ana ta magani ko ana ta abun nan.
Mm. Maganin gargajiya.
So amma dai wani lokaci za ka ga wannan ba suna taimakon kansu ba ne.
Mm. Ba kuma suna taimakon mara lafiya.
Yauwa, ba suna taimakon mara lafiya ba. Kuma hatta su ma'aikatan asibitin ba ana taimakon su ba ne.
Haka ne.
Saboda sau tari a mafi yawan lokuta za ka ga an yi an yi ya gagara, sannan kuma sai a zo asibiti.
Mm.
A ce tun yaushe ne yake kwance gida bai lafiya? A ce ai tun wata 2 da suka wuce. So ka ga yanzu me abin da za a yi mashi
Mhm. Mm. Ya samu sauƙi.
ya samu sauƙi. Ka ga yanzu aiki ne mai yawa musamman ga su ma'aikatan jinya wanda in yana buƙata a kwantar da shi.
Mm. Haka.
To ka ga yanzu aikin nasu yanzu ba a taimake su ba. Shi yasa wani lokaci za a ji ma'aikatan jinya suna ta faɗa akan cewa mutum bai lafiya an kawo shi asibiti.
Haka ne. Da 'yan uwan mara lafiya.
To wani lokaci sai in ce da gaskiyansu. Saboda yanzu misali maimakon ka ba mutum abun nan jinya ta kwana 3 ya warke ya tafi gida.
Eh. Eh.
To yanzu kana buƙatar ka ba shi ta wata guda ko ka ba shi ta sati 3.
Mm.
To ka ga yanzu ka ƙara mashi aiki.
Gaskiya ne. Eh.
Duk da na'am ana biyan shi ana abun nan ɗin shi. So amma wannan aikin ai ba wai ya kamata ba ne ba ka yi shi.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma shi ma duk da yake faɗa yana son mara lafiyar ne.
Haka ne. Eh.
Yana jin takaicin ya za a yi a yi haka nan.
Da aka bashi. Mm.
Wanda shi rashin lafiyar jikin shi ta ƙaru kuma ƙila yanzu daɗe wanda za ku yi asibiti da kuɗin da za ku kashe na magani da sauransu zai ƙaru ko ma ya lillinka.
Mm. Mm. Gaskiya wanda da an zo da wuri da ƙila ba a samu haka ba.
So yauwa, da an zo da wuri ƙila da ba a samu wannan jinkirin ba.
Jinkirin ba da ƙarin kuɗi.
To wannan shine abin da mutane ya kamata su gane cewa tsoron zuwa asibiti, na'am asibiti ana kashe kuɗi musamman mu ƙasashen mu da gwamnatocinmu ba suna wani tanadi na musamman ba ne na asibitoci domin taimakon al'umma.
Eh. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Misali yanzu ƙasashen da suka ci gaba da ka je asibiti kawai za ka ga kuɗin da za ka kashe ɗan kaɗan ne saboda akwai tsarin inshorar lafiya wanda ƙila ko ma'aikata ne haka za su biya kaɗan kaɗan ko wani abu nan za ka ga dai akwai yanda suke yi ko kuma cikin kuɗin da ƙasa take samarwa.
Mm. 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 Eh, an ware wa kiwon lafiya.
An ware wasu ce waɗannan to a sa su cikin inshora.
Mm.
Duk wanda yayi ko yana aikin gwamnati ko baya aikin gwamnati to akwai ɗan abin da ake jefa mashi daga arzikin ƙasa wanda na inshora ne wanda da zaran bai lafiya kawai zai je asibiti ne.
Haka ne. Haka.
Kuma in ya je asibiti zai zama abin da zai kashe ɗin kamar mafiya wancan inshorar da ake biya mashi a matsayin shi na ɗan ƙasa to zai zama ya taimake shi.
Mm. Mm. Haka ne.
So wannan shine abin da ya kamata.
Mm. Mm. Ya zama gwamnati ƙila ta yi don taimakawa.
To wannan shine abin da ya kamata gwamnati ta yi, misali su fitar da tsarin da ya kamata marasa lafiya wanda kada ya zama wannan ai abun kunya ne a ce wai a ƙasa wadda take da arziki irin ƙasashenmu a ce mara lafiya yana tsoron zuwa asibiti saboda zai kashe kuɗi.
Za a taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Haka ne. Eh. Mm.
Abun kunya ne saboda irin arzikin da muke da shi.
Subhanallah. Haka ne.
Amma misali, na'am, su mutanen suna da su, amma kuma su ma mutanen ya kamata su gane duk da su hukumomin ba su yi wancan ba, to su ma kada ya zama kuma sun taimakawa wannan tsoron da sauransu ya zama illa ga rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Ya zama sun samu jinkirin samun lafiya da sauransu. Wanda wani lokaci za ka ga wannan jinkirin ya sa har an rasa rai ko an samu wata lahani ko wani abun nan wanda bai da daɗi.
Haka ne.
Wannan shi ne.
To muna godiya Malam Abdulrashid dangane da abin da ya shafi bambanta jinyar asibiti da kuma jinyar gida. Za mu so mu ji su masu jinyar asibiti ko kuma malaman jinya ta asibiti kusan kamar ya za mu ce aikinsu yake.
Na'am. Na'am. To su aikinsu kamar yadda na yi magana shine taimakawa mara lafiya
Eh. Haka ne.
a kowane ɓangare. Sannan kuma suna da nau'o'in ayyuka da suka rataya a kansu.
To.
Sauke waɗannan ayyukan su ne jinya.
Haka ne.
Taimakon mara lafiya, alal misali, mu ce akwai ayyukan da su ma'aikatan jinya suke yi, wato su nasu suke yi ma marasa lafiya.
Jinya. Haka.
Akwai kuma wanda ba su suke yi ba. Alal misali, mara lafiya zai ce akwai kaza, akwai kaza na damun shi, ko kuma akwai matsaloli kaza kaza, ko kuma za a yi mashi hoto, ko za a je a yi awon jini, ko za a yi wani abu.
Haka ne.
To lokacin da nurse zai taimaka mashi misali da kujera ko wato ma'ana stretcher, kujerar nan da ake tura masa lafiya, ko gadon asibiti ko wani abu.
Haka.
To kaga duk cikin ayyukan nurses ne wanda zai yi ya taimaka mashi.
Haka ne.
A taƙaice shine suna da responsibilities kaman eh, su nurses suna da responsibilities masu tarin yawa waɗanda duk da sun keɓantu, akwai wanda suka keɓantu a karan kansu, wato su ma'aikatan jinya, akwai wanda za su haɗu da wasu ne su yi, wasu ma'aikatan lafiya.
Su nurse ɗin kenan. Haka.
Alal misali, akwai lokacin da nurse zai haɗu da likita su yi aiki akan mara lafiya. Akwai lokacin da nurse zai haɗu da physiotherapist ko kuma ya magana da physiotherapist a taimaki mara lafiya. To kaga aiki ne wanda wani lokaci shi nurse ɗin zai yi shi shi kaɗai, wani lokaci kuma yana buƙatan wasu su zo su haɗu su yi wannan aikin.
Eh. Yana buƙatar taimako. Haka ne.
Tunda shi aikin asibiti abin da ake ce ma teamwork ne.
To.
Teamwork ne, ba mutum ɗaya yake iya tafiyar da shi ba.
Yake iya tafi da shi ba. Haka ne.
Kowa ma akwai aikin da yake, sannan kuma akwai keɓantaccen aikin da zai iya yi.
Wanda yake ɓanta da shi kenan.
Yauwa, ya keɓanta da shi. Akwai wanda za su haɗu da wasu su yi, wanda shi kaɗai in an bar shi bai kamata yayi wannan aikin ba. Akwai kuma wanda za su haɗu ƙila ma fiye da mutum biyu ko ɓangarori biyu ko ɓangarori uku su yi irin waɗannan ayyuka akan mara lafiya.
Haka ne. To. Eh.
To amma misalin shi nursing care misali ya ƙunshi kamar ya tafi akan abin da ake ce ma kamar yanzu a zamanance kenan wanda ake yi kamar yadda na ce maka evidence based nursing. Wato an ɗora ita jinya ɗin akan bincike na ilimi.
To. Kamar dai yadda ka yi bayani a farko haka.
Yauwa, eh, an ɗora shi ne bisa bincike na ilimi akan cewa menene in an yi zai taimake shi.
Haka ne.
Bayan an san yanayin cututtuka da yanayin matsalolinsu da kuma ya za a yi
A magance su.
a magance su ko kuma a taimaki mai irin wannan cuta.
Musamman ma ya za a ba shi kulawa. Mai irin wannan ciwon.
Yauwa, a ba shi kulawa mai irin wannan ciwo ɗin.
Haka ne.
To daga ciki kuma sannan akwai misalin taimakon marasa lafiya akan muhallin da suke zaune. Misali lokacin kamar misali in ɗauko shi daga farko, lokacin da mara lafiya ya zo asibiti, to bayan ya sayi kati da sauransu, cikin waɗanda ya kamata ya gani ma tun kafin ya ga likita shine zai fara ganin nurse, wato malamin jinya.
Haka ne. Haka ne.
Lokacin da ya gan shi za ka ga akwai assessment da zai yi.
Inda zai fahimci wane likita ya kamata ya gani.
Yauwa, eh, na'am, eh, assessment shine kaman ya mashi tambayoyi. Assessment shine kaman neman bayanai.
Haka ne.
Neman bayanai daga shi mara lafiya.
Daga shi mara lafiya.
Akwai abin da zai tambaye shi, akwai kuma abin da shi zai gani da idon shi ko kuma zai fahimta da ga shi wannan mara lafiya ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Wani abu zai tambaye shi, wani kuma zai Zai fahimta ta hanyar misali ko aune-aune kamar ko yin amfani da abun nan, abun awon jini, ba abun awon jini ba, abun awon temperature, misali thermometer.
Fahimta daga jikinsa, daga bayanansa. Haka.
Abun awon zafin jiki nake so in ce, ko kuma abun auna blood pressure.
To na.
Kaga duk wasu abubuwa ne wanda sun ƙunshi assessment. Wato a diba mara lafiya, sannan kuma a yi mashi tambayoyi, a ji menene ke damuwan shi.
To haka.
To irin waɗannan abubuwan za ka ga abubuwa ne wanda nurse ne yake yi, wanda kuma duk inda yake, shin sannan wannan mara lafiyan outpatient ne koko inpatient ne, an kwantar da shi ne koko ya zo ne ya ga yau wanda aka kwantar, ko kuma ya zo wannan ne.
Haka ne. To. To inpatient shine na kwantarwa kenan. Ya zo ya gani ne ya tafi kawai.
Ya zo ya gani ya tafi. Yau wato irin waɗannan.
Eh.
Su waɗannan su ne ayyukan da malaman jinya suke yi wa
Ayyukan ƙila malaman jinya suke tashi da shi. Marasa lafiya.
marasa lafiya.
Haka ne.
To saboda haka nan yin su a wannan matakin yana taimakawa mara lafiya ne.
Haka ne.
Tunda daga lokacin da mara lafiya ya shigo asibiti, to yanzu akwai kamar a ce challenges da yawa a kan shi, wanda kuma shi nurse wanda yake asibiti shine zai taimaka mashi, haƙƙin shi ne ya taimaka mashi a kowane ɓangare wanda ya dace.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Misalin bayan ya yi assessment ɗin nan, to zai ga me ya kamata yanzu, wane likita ne ya kamata ya gan shi. Idan misali kafin ya ga likita ne. Kafin ma likita ya gan shi akwai ƙila abin da zai yi mashi wanda zai taimake shi ya zama kamar misali hatta da zama.
Haka ne.
Misali a ce ya haka ya kamata ya zauna, ko yana da, a ce misali yana da asma ko yana da wasu cututtuka na musamman. To kaga akwai abin da zai a nan take ma zai ce mashi haka, tunda wannan cuta gare ka to haka ya kamata ka yi.
To.
Ko kuma shi ya kama hannun shi ko ya kama jikin shi ya ce ai ga yanda ya kamata ya yi, ko kuma ya zauna a haka.
Ga yanda ya kamata ya zauna ƙila.
Ko kuma in ma misali abubuwa ne wanda suke da haɗari, ko yana zubar jini ko yana menene.
Haka ne.
To ai ko yauwa, yauwa a taimaka mashi.
Zai dai tashi da taimaka masa wajen tsai da jini ɗin ƙila ko ɗaurewa.
Yauwa irin waɗannan abubuwan. To za ka ga waɗannan su ne matakai kamar ina son yi matakan farko na taimakawa mara lafiya.
Wanda mai jinya yake yi, malamin jinya yake yi.
Wanda mai jinya, wanda malamin jinya ke yi. So kaga daga nan kuma bayan an je shi ma likita bayan ya yi assessment ɗin shi, sannan kuma abin da file ɗin nan da aka ba mara lafiya wanda ya anso daga wajen 'yan record kenan masu
Eh. Tambaya da sauransu.
ba da bayanai, yauwa.
Masu karɓar bayanai kenan.
To daga nan bayan an ya karɓe shi, to za a haɗa ma likita har da wannan rubutun da nurse yayi, kamar ɗaukar nauyi, assessment ɗin da yayi, za a haɗa duka a ba likita.
Haka ne. Eh.
Likita zai amfani da waɗannan bayanan da kuma ƙari a kan shi ma abin da zai yi ma mara lafiya.
Eh. Haka ne.
Sannan ya yi decision, kamar abin da ake ce ma medical diagnosis ko ya yi decision making.
Me ya kamata dai ayi kenan.
Me ya kamata a yi? Shin wannan mutumin za a kwantar da shi ne ko za a sallame shi ko za a yi kaza da sauransu.
Haka ne, aiki ne ba aiki ba ne da sauransu irin.
Yauwa irin za a yi mashi tiyata ne, za a duka wasu abubuwa, ko za a sa shi ne ya yi awon jini ko za a yi hoto da sauransu. Irin waɗannan abubuwa to zai zama ana bin su matakai matakai.
Eh. Haka ne.
So wannan shine kaman a matakin farko.
Aikin shi malamin jinya kenan.
Yauwa, malamin jinya. A mataki na biyu shine kaman a cikin ɗakunan da ake kwantar da marasa lafiya.
To in ya kama a kwantar da shi kenan.
In ya kama a kwantar da shi. To lokacin da ake kwantar da shi, to nan aikin ma'aikatan jinya kamar in ce a nan ɓangaren ya fi yawa.
Haka ne.
Tunda a nan za ka ga kusan yanzu gaba ɗaya jinyan mara lafiya ta koma a hannunsu ne. To, to kaman abin da nake so in ce shine babu ƙaidi, babu abin da za a ce wannan duk abin da mara lafiya ke so za a yi mashi.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma ƙari akan wannan shine hatta da tsaftar muhalli ya kamata ba za su yi shara ba ne ba ko su abun nan, amma ya kamata su tabbatar da muhallin, ɗakunan da sauransu, tsaftansu da sauransu duk na environment ɗin su tabbatar da cewa an yi.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma su taimaka wa shi mara lafiya idan abin da ya shafi shan magani ne, idan abin da ya shafi Allurai ne, wato a bashi magani a kan lokaci, a lokacin da ya dace.
Allura ne.
Za ka ga kamar misali in abin da ya shafi haƙora ne ko ido ne ko kaman rauni ne mutum yayi ko kuma a'a an je tiyata ne yana da rauni, an yanka an yi fiɗa.
Haka ne.
To duk irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya kacokaf yana hannun ma'aikacin jinya ne a wannan inda aka kwantar da mara lafiya.
Haka ne. Haka ne.
Ko kuma ma misali a ce a wannan ba jinya ba, a mai aikin ba, amma za a kwantar da shi ƙila gobe ko jibi ko lokaci kaza za a yi mashi. So zai guiding ɗin shi ko kuma zai wayar mashi da kai me ya kamata ya yi a wannan lokacin kafin a je a yi mashi aiki.
Haka ne. A wannan lokacin kafin a je aiki. Haka ne.
To waɗannan su ne matakai daban-daban wanda ya kamata a kiyaye ma mara lafiya sannan kuma domin inganta lafiyar shi.
Haka ne.
So wannan kaman a dunƙule kenan.
Haka ne.
Insha Allah.
To muna godiya sosai Malam Abdulrashid bisa wannan gamsassun bayanai dangane da abin da ya shafi shi malamin jinya ko kuma me aikinsa a asibiti kenan an je gare shi. To za mu so mu ji ta wace hanya ayyukan malaman jinya ke taimakawa shi mara lafiya, duk da dai a bayanan ka da suka gabata kusan ka taɓa wannan ɓangare ɗin.
Na'am.
To amma kafin mu je wannan za mu ɗan je hutu na rabin lokaci insha Allah. Sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
To insha To insha Allah.
Insha Allah masu kallon mu a biyo mu.